ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم، أنت الهنا والمنى.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganin mu da bibiyan mu a cikin wannan shiri na auratayya, muna ci gaba da bayani akan abubuwan da suke kashe aure ko su kawo matsala a cikin aure. Mun ƙirga ɗaiɗaiɗaiɗaiɗaiɗai har mun zo na 50 da wato biyar zuwa na 54 zuwa 55, abubuwan da suke kawo cikas a cikin aure. Muka ce na 54, butulci da manta alheri. Rashin halacci da cin amana da yin butulci wa ɗaya daga cikin ma'aurata yana cikin abin da yake sabbaba lalacewar aure. Wani zai auri mace yana da arzikinsa da kuɗinsa da komai da kujera da mukami, wani ma da kaki, wani ma da matsayi na siyasa ko na sarauta, ko hamshakin ɗan kasuwa ne, ko mai kuɗi, ko mai mukami, ko mai faɗa a ji, sai kuma Allah ya hukuncinsa ya dawo ƙasa. Mai arzikin ya talauce, mai sarautar ya sauka ko aka sauke shi, mai mukami tenuwa ta ƙare da makamantar irin wannan, sai ka ga matar da ta aure shi da wancan mukami ta juya masa baya. Ko kuma shi aure yarinya da kyanta da ƙuruciyarta da farinta da haskenta, amma da ciwo ya same ta ko shekaru ko tsufa, ga ta fara tamoji tamoji, alhalin shi ya jawo mata tamoji tamoji, sai kuma kaga ya juya mata baya. To wannan rashin halacci ne. Yadda aka ci moriyar ƙuruciya ana tare, aka ci arziki ana tare, bai kamata dan rashi ya zo ya mantar da walatan saul fadala bainakum. Kada ku manta abin da ya faru tsakaninku na alheri a baya. Ka ganta da ƙuruciyarta, ka je ka ɗauko ta, sai ta tsufa, ta zagargaje, ta tsufa, ta yi tamoji tamoji, duk wani abu mai ba da sha'awa a jikinta ya tafi, sai kuma ka ɗauke ta ka je ka kai ta gidansu ka ce ka sake ta. Wannan rashin halacci ne, kuma sannan manta alheri ne, sannan kuma rashin kula da sanin haƙƙi ne, kuma butulci ne. Haka ke ma kin auri mutum lokacin yana da shi sai ya tsiyace, ko yana kan wata kujera ana ta facaka da kuɗi, sai aka yi ritaya ko tenuwa ta ƙare ko aka kore shi, sai ko mace kaga ta canza fuska, ko ya saba ɗan kasuwa ne yana ciniki yana shigowa da manyan ledoji, kuma sai ya zama yanzu baya shigowa da leda, sai kaga fuska ta ɗaure, hankali ya tashi. To ya kamata yadda aka ji daɗi tare, ko kuma shi mutum ne baya da hali ya auri mace ta yadda ta aure shi ba halin, sai kuma ya yi arziki sai ya juya mata baya, ko kuma ita ta aure shi da arzikin, in ya tsiyace sai ta juya masa baya. Kowanne ana jarabtar ma'aurata, mace mijinta ya tsiyace bayan da yana da arziki, ko kuma shi ya arziki bayan da ba shi da shi, sai ya ga cewa ba irin wannan mata ya kamata ya aura ba, da tun farko yana da arziki. Saboda haka wannan mata ba ta arziki ba ce, mace ce da ake zaune da ita larura, dama can ba wai shi so yake ba, ba kuma halinsa ne sa aka bashi ba. To wannan yana cin abin da ke kawo cin rashin wato riƙe amana da butulci da rashin halasci. Na 55, samun larura ko wani ciwo mai tsanani. A faruwar ciwo ko ɓoye ciwon yana cin abin da in an gano shi yake haifar da matsala. Shi yasa malamai cikin aibobi guda tara wanda mun taɓa bayanin su kuma za mu bayanin su a gaba ma, da ke sa alƙali ya raba aure, akwai al'uyubul mani'a min al-istimta, wasu cututtuka ko wasu aibobi da suka shafi namiji shi kaɗai, a namiji kaɗai ake samun su ba a samun su a mace, ko irin ciwukan da ana samun su ga mace kaɗai ba a samun su ga namiji, ko kuma irin ciwon da yana kama maza yana kama mata, kuma sannan yana kawo matsala ta cikas ɗin auratayya ko kuma rashin zamantakewa cikin jin daɗi. Irin waɗannan aibubuka malamai sun kasa sun ba da misali da wasu ciwuka guda 13, kamar yadda yake cikin Askari sun ba da misalin guda biyar da yake kama maza da guda biyar da yake kama mata da kuma guda uku da ake samun sa a namiji da mace. Waɗannan cututtuka da muke karantawa daga cikin Askari ba wai iya su ba ne, a'a, misali malamai suka bayar da su. Ta yi wa a samu wasu ciwukan da suka fi su muni ma, ko kuma waɗanda suke daidai da su a muni, ko wanda suke da ƙasa da su a muni. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan wani aibi da mace take da shi wanda zai sa miji ba zai iya nutsuwa ya samu kwanciyar hankali na rayuwar aure da ita ba. Haka duk wani aibi da namiji yake da shi wanda mace ba ta iya samun nutsuwa da kwanciyar hankali ta rayu tare da wannan aibin ba. Kuma wannan aibin ba sabo ba ne, ba faruwa yayi ana cikin aure ba.
A'a, akwai shi dama can, sai mace ta ɓoye ko waliyinta ya ɓoye ya ƙi faɗa, sai daga baya bayyana. Ko kuma shi mijin ya san yana da wata larura, sai ya ɓoyewa mata ya ƙi gaya mata, sai daga baya ta gano. Ko kuma ita tana da wata larura ta wani ciwo mai wahalar magani, ko wanda ake ɗauka, ko wanda ba a jin daɗin zama da mai shi, tana da shi ta ɓoyewa mijin, ko shi yana da shi ya ɓoyewa matar, sai daga baya ɗaya gani. To wannan zai iya barazana dangane ga makoma auren, kuma zai iya jawo rabuwar aure. Da haka wannan ma malamai sun ƙirga shi cikin abin da zai sa aure wato ya mutu. Sannan na 56, yawan shigar iyaye cikin harkar aure, kutsen iyaye, uwa ta yi kutse cikin harkar auren ‘yarta, sawa'un uwan nan ta miji ce ta yi kutse ta ɓangarenta. Uwa guda biyu ce dama, da wacce ta haifi mijin da wacce ta haifi matar. Shi ma uba guda biyu ne, da wanda ya haifi matar da wanda ya haifi mijin. To ya kamata uba ya ja girmansa, in ka aurar da ‘yarka sai dai ka ba da shawara, ka yi nasiha, ka yi addu'a. Amma kutse a cikin aure ba naka ba ne. Haka ke ma kika aurar da ‘yarki ko kika aurar da ɗanki, ki je kuma kina bibiyar yadda suke rayuwa, ba naki ba ne. Amma za ki iya ba su shawara, ki ba ɗanki shawara, ke ma ki ba ‘yarki shawara, kai ma ka ba ɗanka shawara, ka ba ‘yarki shawara. Amma idan iyaye suka kutse suka shiga cikin harkar auratayya, to ransu zai taɓa ci, saboda zamanin ku ba irin wannan zamanin ba ne. Kuma kin riga kin aurar da ɗanki, ba ki da iko kuma ki zo ki sa shi gaba sai ya gaya miki yake rayuwa da matarsa. Haka ke ma kin aurar da ƴarki, ki mata addu'a ko ki bata shawara, ki mata nasiha, amma ki dinga kutse cikin aurenta zai zubar da kima ki. Wata ma har kiran wai angon take yi, sirikinki ki dinga kiransa a waya wai kuna tattaunawa. Haka ma kin bashi ƙofa ya dinga kiranki bayan babarsa ce ya kamata ta kira ki. Haka kai ma ka ba da ƙofa kana shiga cikin harka aure. A matsayinka na uba gare ta gare shi, a matsayinka na uba gare ta gare shi, a matsayinki na uwa duk da mijin kika haifa amma matar yar ɗanki ce, ke ma ƴar kika haifa amma mijin ƴarki ce. Saboda ya kamata iyaye dukansu biyun, matan kenan, ɓangaren matan an fi samun matsala da su, da kuma mazan su ma akwai wanda zaka ga shi ma kamar macen yake, ka gan shi yana shiga cikin harkar ƴarsa ana ta ƙorafi da shi, yana kawo matsala har ana jin haushinsa. Wata ma yarinya ga tana jin haushin uban saboda yadda yake mata kutse cikin aure. To wannan shi ma yana kawo matsala. Na 57, almubazziranci. Shi almubazziranci dama Allah ya hana, wala tubazzir tabazira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kada ku yi almubazziranci. Almubazziranci ma'ana ana da iko, ana da shi, ana samu. Maimakon abu ayar da Allah ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, sai a zo a yi ta facaka a lalata abin da aka samu, wata rana sai kuma a zo ana nema ma a rasa. Yadda zaka ga ana barbaɗin kuɗi, ana liƙi, Allah ya arziki, ana zubar da abinci a cikin bola da shara, ana wulaƙanta abinci, wata ran sai an neme shi an rasa. Ku duba yadda ake liƙa naira yanzu, naira ta zama abin da ta zama, ganinta da ida ma sai mutum ya shirya. To irin waɗannan abubuwa, duk abin da kake wulaƙantawa, wa kulu washrabu wala tusrifu, walazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Wannan ya kamata a ce iyaye su kiyaye da irin waɗannan halaye. Na 58, rashin godiya. Lalle akwai maza mara godiya da abin da suke samu daga matansu, akwai mata marasa godiya ga abin da suke samu daga mazansu. Wai an gaya muku komai sai an samu 100%? Duk matar da tace tana neman miji da ya cika 100%, to ba za ta samu ba, da aka ta haƙura da aure kawai. Mijin nan fa ba fa irin na dirama ba ne. Ko kin karanta wani littafi novel na soyayya, ki ce sai kin samu irin wannan mijin na cikin novel, babu shi fa. Wannan kawai rubutu ne. Yawa ba za ka samu auren da ba matsala ba, ka kuma ka zo ka samu matsalar da take wato ba ta samuwa a cikin aure ba. Da ka karɓi aure da raninsa, da damunansa, da bazararsa, da samunsa, da rashinsa, da ɗacinsa, da zaƙinsa, da baurinsa, da albasarsa ma har da tafarnuwarsa. Wata ran aure tafarnuwa yake ci, sai an yi rayuwa irin ta tafarnuwa, wata ran a yi irin ta albasa, wata ran irin ta yaji, yajin ma ba na daddawa ba. Wata ran kuma a yi rayuwa irin ta ƙanƙara, wata ran a yi irin ta nama ta kifi, a ji ƙarni, a ji ƙaya. Saboda haka a faɗa, a faɗo, a tashi, da daɗi ba daɗi, A ɗauki aure a matsayin ibada, ba business center ba ne, ba guri ne da ake zuwa don samun kuɗi ba, ba kamfani aka buɗe da za a ce nawa aka tara daga auren nan zuwa yanzu ba. Aljanna ake nema da yarda Allah a cikin aure. Ya kamata duk abin da miji wa matarsa ta yi godiya, ta daina renawa, kamar da muka faɗa a baya, shi ma miji ya daina rena irin ƙoƙarin da matarsa take yi wajen shara da gyaran gida da kula da shi da kula da yaransa. Wannan aiki ne babba. In ma'aikaci za ka ɗauko ya maka shara, ya kula da gidanka, ya kula da kai, ya kula da 'ya'yanka, nawa za ka ba shi a wata? Aikin da mace take ita kaɗai aiki ne mai wahala, kuma ba hutun Asabar da Lahadi, ba Alhamis da Juma'a. Haka shi ma kullum sai an ce miƙo. In ka samu 1000, matarka sai ta ci 800 kafin kai kaɗai ka ci ₦200. Ka biya haya, ka biya kuɗin wuta, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin makaranta, duk rayuwar gabaki ɗaya kai kake ta wahala da ita. Ya kamata mace ta san cewa miji ya cancanci a gode masa, kama ya kamata ka san mace ya kamata a gode mata. Sannan na ƙarshe, mummunan zato. Mummunan zato yana cin abin da yake wato lalata rayuwar ma'aurata. Miji ya dinga kallon matan nan, anya kuwa ba wata tsiya take yi ba. Don ta dinga kallon Allah, anya kuwa ba wata tsiya yake yi ba. Kowa bai yarda da kowa ba. Yana tsoron kar ta taɓa wayarsa, tana tsoron kai taɓa mata waya. Yana bibiyar ta ina za ta, su waye ƙawayenta, su waye abokanta, ita ma tana bibiyarsa. Saboda kowa yanzu kowa bai yarda da kowa ba. Maza suna leƙa wayan mata, da mace ta shiga ban ɗaki sai miji baba baba ya je ya duba wayarta. Haka ita ma baba sai ta je ta duba wayarsa. Tana zaton yana harka da wasu mata a waje, shi ma na zaton tana harka da wasu maza a waje. Rashin nuna tausayi da damuwa da juna. Wannan su ne wato misalai guda 60 tunda muka fara gabatar da wannan shiri zuwa yanzu na abubuwan da suke kawo matsala da kuma cikas har su kawo rayuwa aure ta taɓarɓare. Ba mun ce ba za a samu waɗannan matsalolin ba ne, amma a san yadda za a iya zama da matsala. A zauna a fahimci matsala, a zauna da ita. Ba za ki samu miji 100% ba, kai ma ba ka samu mata 100% ba. Abin da ya samu kai iya ƙoƙarin ka, ke ma ki iya ƙoƙarin ki. Kuma yadda abin ibada kuma ku ɗauka shine jarabawa ku. Amma kin yi tunanin fita, wani za ki je ki aura. Kai ma ka yi tunanin saki, wata za ka aura. Ba dole kuma wacce ka aura ɗin nan ta wuce wacce ka saki ba, ko ba dole wanda kika aura ɗin nan ya wuce ko ma ya kamo wanda kika rabu da shi ba. Kowa da irin tasa matsala. Wannan in kin ɗauka matsalar rashin ci ne, wani kuma ga matsalar duka ne. Yanzu kamar sabai guda biyu da suka zo neman aure, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ɗaya mai duka ne, ɗaya kuma baya zama. To kaga duk matsala ce. Wannan ya dake ki, wannan ya kasa ci da ke, ga rashin ci, ga duka. To wani zaki ga rashin ci ne, amma wani zai baki ki ci ki koshi ya miki ɗan karan duka. Wani kuma shi ko ba dukan amma ko ba cin. To kin ga wata matsala da kike guda a nan ki je ki tarar da ita a can, wata matsala kuma ki je ki tarar da sabuwa, sai ka ga mace tana ina ma ta koma, ko shi ma ina ma ya zauna da tsohuwar matarsa ya fi sabuwar da yayyo. Duk wannan rashin haƙuri ne. Kowa ya karɓi ƙaddararsa, khairihi wa sharrihi, huluhu wa murrihi. Ina fata Allah ya daidaita ka zaman lafiya. Wassalamu alaikum.
أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.